Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 39. Rabi ta miƙe ta fara neman mayafinta. Yaya Shafa ta dube ta ta ce, "Ban gane ba. Wai Jigawan zaki koma?" Ta matsa kusa da ita sannan ta bata amsa. "Can zan koma, yaya." Ta kalle ta suka haɗa ido, ta sunkuya da kanta. Shafa ta ce, "Na zata kun zo shi kenan, ba sai mu zaman mu a nan ba?" "Zan dawo nan ɗin ma yaya, amma sai na ƙara kwana 2 tukunna. Sai mun ga abin da hali zai yi." Sai ka sake haɗa ido, ta ce, "Kar ki dami yaya. Ai kuma yanzu kun san inda nake, ga kuma lambar wayata nan, ko da wani lokaci za ku iya kira na." Bata ce komai ba, ta dubi Baraka, kamar wadda take neman tabbacin abin da Rabin ta faɗa. Ta kaɗa mata kai alamar haka ne. Da matso ta ce, "Kar ki dami yaya Shafa, Allah ba za mu sake yin komai ba, sai mun yi magana da ke." Rabi ta ce, "Kin ga sai rana 7 ma zan dawo ne wa Baba Yalwa gaisuwa." "To Allah ya kyauta. To don Allah dai ki gaya wa ya Munzali." Suka yi mata sallama, ba don taso ba suka kama hanya. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma lokacin an fara watsewa, sannan Abba ya dubi Aliko ya ce, "Bari na je, insha Allah kafin magariba zan dawo." Ya riƙe hannun da ya miƙa mishi suka yi musabiha. Ya ce, "Babu damuwa, ka isar da gaisuwata." Sai da ya shiga ya sanar da Baba Yalwa ganin momi da aka yi, sannan ya fito ya kama hanya. Su Sa'a da Sauda ma sai a nan suke jin labarin da yake duk suna gidan. Da yake yaran sun riga sun dawo, Salim ya ɗauka don ya kai shi. Sai da Salim ya shiga ya masa iso, sannan ya Shafan ta buɗe falon baƙi ta ce ya shigo. Bayan ya zauna an kawo masa ruwa, sannan ya Shafa ta shiga suka gaisa. Ta sake masa gaisuwa, bayan ya amsa ya dube ta ce, "Ba ta kusa ne Rabin? Na ji shiru." Tambaya da ya ma haushi ya bata, da haka nan ta gode wa Allah da suka tafin. Ta kula kamar har yanzu bai san yayi laifi ba, dan magana yake kamar babu abin da ya faru. Ta ce, "Au, ai sun koma Jiga ita da Baraka." Ya kalle ta da mamaki, ya cire hular da take kansa ya ajiye a gefe. "Ikon Allah, wai dama can ta tafi wajen Barakan ko labari?" "Wallahi kuwa, mu ma sai yau da suka zo muka san tana can." Ya ɗan yi jim, sannan ya dube ta ce, "To yanzu sun tafi kenan?" "Eh, yanzu kam sun kusa shiga Jigawa." Ya sake yin jim, sannan ya miƙe yana mata sallama. Har ya kusa fita ya dawo ya zauna. Ya Shafa, ta amsa da mamaki a fuskarta. "Don Allah idan ma fushi take ki taya ni bata haƙuri kafin na je. Kuma kuma ina ba ku haƙuri. Matsala irin wannan ba za a sake samu ba insha Allah. Mu ai dama ba mu fushi ba aban Khalifa. Duk lokacin da kuka daidaita mu ba mu da wata damuwa. Allah dai ya kiyaye gaba." "Amin. Insha Allahu ma za mu daidaita don har Jigawan zan je." Suka yi sallama, Salim ya tuƙo suka koma gidan makoki. Haka ya daure cikin yanayi na damuwa, sai bayan isha, sannan shi da yaran suka ɗauki Sauda da Zulaiha, suka koma gida. Sai da ya huta ya gama abin da yake, sannan ya fito ya shiga falon momi. Baba ƙarami ne da Ahmad a falo, sai auta da yake zaune a dining yana yin homework. Bayan sun masa sani da zuwa suka zauna, jima kaɗan ya dubo baba ya ce, "Baba, kun gano momin lafiya take ko?" "Lafiya ƙalau take Abba, yanzu ka gama waya da ita, ashe sun koma Jigawan ita da Anti Baraka." "Haka antunku ta ce min da naje." "Eh, a yanzu muka gama waya da ita ma." Ya zaro wayarsa daga aljihu ya miƙa baban, ya ce, "Yau saka min lambar a nan, ni ma sai na kirawo ta." Sai da aka saka masa lambar sannan ya musu sallama, ya fice don ya je ya kwanta. Da yake Sauda sun gaji ita da yara, inda suka ci abinci ta sa suka yi bacci, sannan ita ma ta kwanta. Da haka shi kaɗai ne a ɗakinsa, har 12 dare yana nan ya kasa bacci yana ta tunani. Ya kira wata ne ko ya bari sai da safe. Yana son ya je Jigawan gobe, amma yana jin kunya ya tafi ya bar su Aliko a wajen makokin Baffa. Ko ɗaya ma bai taɓa zata Rabin za ta iya sake tafiya ba tare da ta tsaya sun haɗu ba. Allah ya sa dai ba Baraka ce ta zige masa Rabin ba. Zai ga yadda za a yi, don ko babu wanda isa ya raba shi da Rabi. Da yake bacci ɓarawo ne, a haka ya kwashe shi ba tare da ya shirya ba. Yayin da suka kwana da walwala, haka suka tashi da walwala, saboda sun ga momi. Suna da daga masallaci sallah asuba suka fara gyare-gyare. Dan tunda aka ce ba a ga momi ba, sai su sati ko shara ba su ba. Da haka wajen duk yayi ƙura ga yana. Tsab suka gyara kicin, suka wanke komai. Sannan Salim ya ɗora musu ruwan shayi, ya soya musu ƙwai. Suna gama cin abincin suka rabu. Wasu ɗakin Abba, wanda shi ma ya yi datti sosai, wasu ɗakin momi da kuma ɗakin su. Kafin ƙarfe 8 an share an goge ɗakunan saura falo.
Ahmad ya zauna akan kujerar dining ya dube su, duk suna zaune, kowa da kayan aiki a hannunsa suna ɗan hutawa. Ya nuna ɗakin baƙi inda Zulaiha take, ya ce saura ɗaki na. Ku gyara mana shi sai na canza mana katifa. In ya so ni da kai yaya baba, sai mu koma, tunda mun cika wannan. Kuma wadda aka ba ɗakin ta canza uwa. Suka tuntsire da dariya, Madu ya ce ato, ai tuntuni na ce wasu su koma ɗakin kuka ce a'a. To yanzu an ce, Khalifa da Auta ne suka fara miƙewa suka shiga ɗakin. Baba ƙarami ya dubi wanda ya ce ka cire labulayen falon. Ka haɗa da na ɗakunan ka ba Bala kafin mu dawo an wanke. In ya so gobe sai mu gyara ɗakin. Dan ni nan ƙarfe 11 zan kama hanya. Sai na je wajen momi sannan na wuce Abuja. Nan ya miƙe fara aikin cire labulayen, su kuma su Ahmad da Baba suka koma ɗakinsu don su fara shirya. Zuwa ƙarfe 9 sun gama, duk sun shirya don zuwa gidan makoki. Sai da suka kira momi suka gaishe ta, sannan suka zauna jiran Abba. Shi kuwa Abban haka ya kwana yana juyi yana tunani. Har aka yi asalata ba shi da tabbacin ya yi bacci ko kuma ido biyu ya kwana. Ko da gari ya waye ma haka ya ci gaba da wasuwasi. Ya kira wuta a waya ne ko kuma ya bari sai ya je Jigawa. Yau ɗin kwana 2 kenan da rasuwar. Da wani ya mutu ba Baffa ba, tabbas da yau zai tafi Jigawa. To amma Baffa ne fa. Zaman makokin na kwana 3 Baba Yalwa ta ce a yi, kuma gobe Litinin shine kwana 3. Don haka yana ganin gara ya bari idan aka tashi daga makokin goben, jibi Talata sai ya je. Yana jin ma Aliko ne zai ja su je, don ya san tana matuƙar ganin girman Alikon. Allah sarki Baffa, ya san da yana raye, da ya sa baki inda ya rabu ce ba za ta iya masa musu ba. Sai da ya share kwalla saboda tun yanzu ya fara kewar Baffan. Abokan hulɗarsa ne suke ta zuwa gaisuwa daga ko'ina, musamman shi da Aliko. Dan shi Abba wasu daga cikin masu zuwa masa gaisuwa sun zata ma Baffan ne ya haife shi. Da yake lokacin da nashi mahaifin ya rasu, bai riga ya tara dukiya da suna haka ba. Kwamishinoni da manyan 'yan siyasa waɗanda suka sani sai zuwa suke. Har da ministoci a masu zuwarwa Aliko, musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Haka dai ya daure zuciyarsa ya yanke shawara sai Talata ɗin zai je Jigawa. Wataƙila ma kafin nan ta dawo Kana. Ya miƙa hannun shi kan durowa gefen gadon da yake kwance ya ɗauko wayarsa. Ya latsa ya duba lokaci, ƙarfe 7:10. Sai a lokacin ya tuna ashe yau Lahadi babu yara kai makaranta yake kwance yana jiran Sauda ta tashe shi. Ya shiga cikin lambobin wayar da ya adana wato contact. Har ya zo kan lambar wayar Rabin da Ahmad ya saka masa jiya. Yana shirin ya danna mata kira, sai wata zuciya ta ce masa yanzu haka ma bacci take. Da haka sai ya fasa, ya ajiye wayar da niyya idan ya gama cin abincin safe zai kira wuta kafin nan ta tashi. Nan ya ci gaba da juyinsa akan gadon, sai wajen ƙarfe 8:30 sannan ya fara jin motsin suna wara. Sannan ya taso ya fito. Sauda tana kicin tana ta shirya abincin safe, su kuma suna waran suna nan a falo suna wasan su. Yayin da Ummi da yake ita gwanar kallo ce, tana zaune a gaban TV tana kallon katun. Nan ya zauna a wajensa yana musu hira. Bai daɗe da zama ba, ta fito daga kicin ɗin da kayan abinci a hannunta ta jera akan dining. Ta da inda yake ta gaishe shi, bayan ya amsa ta koma kicin ɗin. Don ranar Alhamis da suka yi faɗansa da Zulaiha, take ta cika tana batsewa, amma yau fuskar tata da ɗan walwala. Ya so su magana ranar Alhamis ɗin da daddare, amma sai shi kuma bai zauna ba. Juma'a kuma aka tashi da rasuwar Baffa. Ta dawo ta sake aje wasu kwanuka a kan dining ɗin, sannan ta aje wasu a ƙasa kan tile inda yara suke cin abinci. Ta ce ga abinci abin Nawara. Ya taso ya dawo kan tebul ɗin, ita kuma ta zauna ta fara ba yaran nasa abincin, ita ma tana cin nata. Jima kaɗan ta dubi abban, ta ce ya ƙarin haƙuri kuma. Alhamdulillah. To Allah ya sa ya huta. Amin. Suka ci gaba da cin abincinsu. Kafin ta gama da yaran, shi har ya gama ya miƙe daga kan tebur ɗin. Ya dube ta ce bari na je na shirya. To sai ka fito. Jima kaɗan ta gama basu abincin ta tashi ta kwashe kwanuka. Kafin ta da ta zauna mai mata wanke-wanke ta zo. Ta kwashe kayan wanke-wanken ta fitar da su famfon da yake bayan kicin ɗin Sauda. Nan da nan yaran suka bi ta suna murna. Sun riga sun saba, haka za ta yi ta wanke-wanke, su kuma suna mata surutu. Da haka Sauda ɗin ta ƙyale su, ta nufi ɗakin Abba. Kafin ta shiga ɗakin ta ji Zulaiha ta buɗe ƙofar ɗaki ta fito. Ta san kicin za ta je neman abinci. Haka suka koma, tunda suka dambace to ba sa haɗuwa. Ita Zulaiha kullum tana ɗaki, sai ta tabbatar Sauda ba ta kicin sannan take zuwa ɗiban abinci. Sannan kuma ta daina taya ta aikin komai. Sai dai kawai idan ta ci abinci za ta wanke iya kwanan da ta yi amfani da su, ta gyara abin da ta ɓata. Da yake ma Juma'a da Asabar ba a gidan suka wuni ba, ita ma ba ta son shiga shirginta yanzu. Da haka ta shige ɗakin ta turo ƙofa. A zaune ta same shi a gefen gado yana waya da manaja.
Bayan ya aje waya ya dube ta, ya ce, "Ba za ku je gidan makokin ba ne yau?" Ta karkata kai sannan ta bashi amsa. "Eh, gobe dai ma je insha Allah. Yaran da a takura suke wuni. Jiya haka Baffa ƙarami ya ta faman koke-koke wallahi." Haka ne, Allah ya kai mu gobe. Suka yi shiru na ɗan lokaci, ya miƙe ya nufi wardrobe don ya zaro kayan da zai sa. Ta ce, "Na ji an ce an ga momin sa Halifa ko?" Da fara'a shi ya juyo yana ‘yar dariya, ya ce, "Eh wallahi, an ganta, ko ta zo zan ce ne? Jiga ta tafi gidan ƙanwata ta yi zamanta ta bar mu muna ta neman ta." Ya ajiye kayan da ya zaro, ya juya wardrobe ɗin don ya ɗauko wani abu. Ta taɓe baki ta ce, "Allah sarki, ai kuwa dai an wahalar da mutane." Bai ba ta amsa ba, don haka ita ma sai ta yi shiru. Ya gama saka kayan ya ɗauki agogo akan madubi ya fara ƙoƙarin ɗaurawa. Ta tashi daga inda take ta matsa ta karɓi agogon ta ƙarasa ɗaura masa. Bayan ta gama saka masa, ya zauna akan stool ɗin madubin. Ya buɗe durowa. Ta koma ta zauna a gefen gado, ta ce, "Abban Nawara." Ya bar abin da yake a cikin durowa ya juyo ya kalle ta. "Na'am." Ni dai dan Allah ka raba ni da Zulaiha. Gaskiya zamanta ba zai yiwu a nan ba. Ka nema mata hostel ko kuma ta koma gidan wani. Kai ko wajen momin nema ta koma, amma ni dai ta bar min nan. Ya ɓata rai ya dube ta. Au, faɗan bai ƙare ba kenan? Ita ma ta sake ɓata rai. Ba haka ba ne, amma raini ya riga ya shiga tsakaninmu. Ba zai yiwu a gaban yarana ta dinga yi min gani-gani ba. A zai yiwu mana. Na ga a gaban yaran kika zage kuka dambace. To sai me kuma, dan tana miki gani-gani a gabansu? Ai haka kike so ko? Ni dai ba haka na ce ba, dan Allah ka raba ni da ita kawai. Kin yi wauta Sauda, ban san lokacin da zaki girma ba wallahi. Yarinyar nan fa ke ce ma kike morata, da kin bari kun zauna lafiya. Girki, share-share da hidimar yara, duk ita take taya ki. Ina jin kuma har aikenta kina yi. Gashi ta taya ki ɗauko yara daga makaranta. Amma saboda abu ɗaya kika kasa haƙuri. Ai shi mutum kowaye shi, in dai kana zaune da shi sai ka yi haƙuri. In ba haka ba ba za ka ci riba zaman ba. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, ya juya ci gaba da duba abin da yake nema a cikin durowa. Ni dai dan Allah na ce maka ta bar min gida. Sai dai kuma idan ni ake yi wa kora da hali, to wannan kuma sai na san abin yi. Ya juyo ya fuskance ta, sai da ya ƙare wa fuskar ta kallo kamar mai nazarta wani abu, sannan ya ce, To yanzu ina kike so ta koma? Kin san dai ba zai yi ta dinga zuwa biyu ke daga Bichi ba ko? Ko ba zan kore ta ba. Dan ni ma da daɗi ba daɗi haka ƙanin mahaifina ya riƙe ni saboda zumunci. Don haka babu yadda za a yi na iya tozarta zumunci. Abu ɗaya zan iya miki alƙawari, idan aka gama zaman makoki, idan Aliko bai tafi da Baba Yalwa Legas ba, zan ce ta koma can, sai ki huta. Idan kuma ya tafi da ita Legas, to haka za ku yi ta haƙuri, tunda saura kaɗan ta ƙarasa karatun nata, sai ta koma gida. Ta kalle shi suka haɗa ido, ta ɗauke nata idan tana faɗin, to ta koma inda take da mana, tunda dai ɗakin yana nan. Cikin samarin za ta koma, saboda a garin arna muke? To ai ko Rabin ce ta haife ta ba zan bata a cikin waɗannan samarin ba, ba tare da momin tana nan ba. Ya juya ya ci gaba da duba durowa, ya ɗauko walet ɗin shi da mukulli. Ya juya ya ce, to idan dai momin ta dawo, sai ta koma can ɗin wajenta. Ta ɗago ta kalle shi. Au, yaushe za ta dawo momin? Ya washe baki da fara'a kamar ba shi ya sha kunu yanzu yana mata faɗa ba, sannan ya bata amsa. Ko da wani lokaci ma za ki iya ganin ta ta dawo. Ina fatan kin san ba sakinta ne ba ko? Yauwa, ni na fita gidan makoki. A dawo lafiya. Ya amsa ya fice ya barta a ɗakin. Yana fitowa falon ya kwala wa Zulaiha kira, ta fito a shirye bayan ta gaishe shi. Ya ce za mu wuce gidan makokin, idan kin shirya ɗauko mayafinki mu tafi. Nan da nan ta koma ɗaki ta ɗauko mayafi ta fito, ta same shi a tsakar gida da su baba. Bayan sun gaishe shi, baba ya masa bayanin ƙarfe 1 daga gidan makokin zai wuce Abuja, amma bai gaya masa zai je Jigawa ba. Har sun fara shiga mota ya ce ina zuwa. Ya karɓi mukulli a hannun Khalifa, ya buɗe falon momi ya wuce ɗakin shi. Sai da ya murmushi da ya ga yadda suka gyara ɗakin. Tabbas ya fara jiyo ƙamshin Rabi. Sai da ya turo ƙofar sannan ya zauna a gefen gado, ya zaro wayar shi. Na ya nemo lamba ta ya danna kira. A zaune suke akan dining sun gama cin abincin safe. Har Zara ta kwashe kwanuka, su kuma ba su tashi ba, suna nan suna ‘yan hirarrakin su. Wayarta da ke ajiye akan firij ɗin da ke kusa da dining ta yi waƙa. Ta miƙe ta ɗauko ta dawo ta zauna. Ba ta saka lambar shi akan wayarta ba, amma da yake ta riga ta haddace tana kalla ta san waye. Murmushin da ta yi sa Baraka ta gane wanda yake kira. Suka yi dariya gaba ɗaya, kafin ta amsa wayar ta tsinke. Da yake ya shafa ta ba su labarin zuwan da ya bai same ta ba, Baraka ta ce abin ya zo kenan, in ji mai faɗa aurensa. Kafin ta bata amsa kira ya sake shigowa. Ta danna amsa tana kara a kunnenta.
Salamu alaikum. Daɗin da ya ji ba zai misaltu ba, saboda yadda ya daɗe bai ji wannan murya ba. Shi bai ma taɓa sanin akwai abin da zai sa ya ji kewarta haka ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Rabi. Na'am, ya haƙurinmu. Alhamdulillah. Allah ya ji kan baffa. Baraka ta miƙe ta bata ita kaɗai a wajen. Haba Rabi, mun gama shan wahalar neman ki, ashe kina gefe kina kallon mu? Da ya dariya sannan ta ce, to ai gani ko? Ya yi murmushin jin daɗi, ya gyara zama ya jingina da kan gadon, ya ce haka ne, yanzu yaushe za ki dawo Kano? To sai dai idan wani abin kuma ya taso. Dama wannan ɗin ma Baraka na rako ta yi wa Baba Yalwa gaisuwa a madadina. Ya tashi daga kishin gidan da ya cire hularsa ya ajiye akan gwiwarsa. A'a, haba Rabi, ya kike wannan zancen? Ga gidanki da yaranki kuma ki ce sai wani abin ya taso? Ta yi murmushi har sai da ya jiyo sautin murmushin ta waya. A'a, ni ai bani da gida a Kano. Sai dai sa rai, ina nan wajen Baraka da yake ita tana da gida. Nan da nan murmushin da yake kan fuskarsa ya gushe. Ya za ki ce haka? Ga gidanki da yaranki? Don Allah kar mi haka da ke Rabi. Ke kin san abin da ya faru tsautsayi ne. In ban da haka ya za a yi na ce ki bar min gida? Haka ne kam. Suka yi shiru yana sauraron ta, ita kuma gaba ɗaya ma magana ta gundure ta. Sai da ya tabbatar ba za ta bashi amsa ba, ya ce zan zo dai Jigawan. Zan zo na baki haƙuri sai mu taho ko? Haƙuri me kuma? Ni baka min komai ba. Suka sake yin shiru. Ya ga dai in bai yi magana ba, ba za ta ce komai ba. Da haka ya ce Rabi. Na'am. Kin san dai ba sakin ki ne ba ko? Eh, amma idan ta kama za ka sake nan ai. Subhanallahi. Rabi wai kin san me kike faɗa kuwa? Ta ɗan yi dariya. Kafin ta ce wani abu ya ce Rabi zan zo. Ina jin idan na tsuguna na baki haƙuri kya biyo ni mu dawo gida. Bari na je na ci abinci. To sai an jima, insha Allahu da daddare zan kira ki. Ana gama zaman makokin nan kuma zan zo. Kafin ya ajiye waya ta aje. Da haka kawai sai ya jefar da waya tashi akan gado. Ya saka tafukan hannayensa guda biyu ya dafe kansa. Baya son irin wannan fashin na Rabi. Duk lokacin da suka samu saɓani, in ta fito gaba ɗaya ta nuna fushinta, to ta fi saurin haƙura. Amma irin wannan da za ta dinga magana kamar komai bai faru ba, sai ta daɗe ba ta haƙura ba. Kafin ma ta tsaya a tattauna magana sai ya yi da gaske. Dan da ya yi magana za ta ce babu abin da ya mata. Yadda yake jinta yanzu tana magana kamar babu abin da ya faru, ya san sai ya yi da gaske za ta saurare shi ma a yi magana. Amma wataƙila saboda baya ganin ta ne, insha Allahu idan ya je Jigawa ba zai dawo ba sai da ita. Kwankwasa ƙofar da aka yi ya dawo da shi daga tunanin da yake. Ya cire kanshi daga tafukan hannayensa ya ce shigo. Khalifa ya turo ƙofa ya shigo. Abba muna ta jira fa, shi ne baba ya ce na dubo ko lafiya. Ya sa hannu ya ɗauki wayar shi tare da miƙewa tsaye yana faɗin mu je babu komai. Ya taso, Khalifa na gaba suka fito, suka kama hanya suka tafi. Dan daga wannan lokacin yake cikin damuwa. Haka dai ya zauna a gidan makokin dan zuciyarsa tana Jigawa. Fata yake Allah ya sa kada Rabi ta ki dawowa. Tana ajiye waya ta tashi ta hau sama ta tarar da Baraka a ɗaki. Dan kafin ta zauna Baraka ta kalle ta tana dariya. Abin ya zo kenan, an tada tsohuwar soyayya. Suka yi dariya gaba ɗaya. Ta ƙarasa ta zauna kusa da ita a gefen gado, sannan ta dube ta ta ce, ya dai gama kama kamansa. Wallahi auren dai ya fita daga kaina. Ka yi ta zama kana amfana wa kowa, kuma ba za a amfana maka ba, amma kai ba za a bari ka amfana wa kanka ba, kuma ba za a amfana maka ba. Shi fa magana ma kawai yake na koma gidana wajen yarana. Da ya so wulaƙanta na ai cewa ya gidansa, yara kuma gidan ubansu ne, ni da ba ni da gidan uba. Ta share kwalla. Baraka ta dafa ta ce ki daina damuwa, komai ya wuce insha Allah. Ko za ki koma sai mun shirya, kuma sai ya shiga hankalinsa tukunna. Ba su daɗe da isa wajen makokin ba, Baba ƙarami ya duba agogo ya ga 11 saura. Da haka ya sallama da kowa akan zai tafi Abuja. Yana fita ya kama hanyar Jigawa. Yana so ya je ya ga Momi a nutse. Duk da yanzu ma ya ji daɗin ganin ta ƙwarai. Ya fuskanci tana cikin walwala. Sai wajen 12:30 sannan ya isa gidan. Da yake masu aikin Baraka sun san shi, nan da nan aka hau hidima da shi. Bai daɗe da zama ba Momi ta sako daga ɗakin Baraka ta same shi a falon ƙasa. Bayan ya gaishe ta tace kai da zaka tafi Abuja shine ka tsaya a nan? So kake dare ya maka a hanya? A'a Momi, ai yanzu zan tafi, dama tsaya ne mu gaisa. Nan ya zauna suka yi ta hira. Ta yi zaton ma zai mata magana koma gidan abban shi, amma sai ta ji bai ce mata komai ba. Ina, yaushe Baba ƙarami zai fara mata magana koma gidan Abba?
Bayan da kyar suka samu suka samo ta. Ai yanzu Momi ta zama a lallaɓa. Abokan hira, su waye suka fara jin tausayin Abba tun yanzu? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.